Dalilin da zai sa su karyata wannan gaskiya. Dan ka sa akwai wanda shi ya san gaskiyar ya gane. So amma har yanzu so yake samu dalilin da zai ce ba gaskiya ba ne. Kun fahimta? Ya gani ga ta fari ne. Ya ga wannan fari ne ya sani, dalilai sun bayyana, amma yana neman dalilin da zai sa ya ce baki ne. To kaga wannan ba gaskiya ke nema ba. Sannan ni imani na shine duk mutumin da yake bautan Allah a kowace irin tafarki yake, idan har da ran shi gaskiya yake nema, Allah zai nuna mashi asalin gaskiyar da dawo ya bita, ko a wace irin tafarki yake. Wannan sunna ce ta Allah. Duk mutumin da ba gaskiya yake nema, ko cikin musulunci kake, in ya zama zuciyanka ba gaskiya ba manufarta Allah ba, to ba abin mamaki ba ne ƙarshen rayuwanka ma ya zama ka mutu ba a tafarkin musulunci ba. Wancan kuma da ya zama na cewa yana bautan gumaka ko yana bautan ko Kirista ne ko ba Yahude ne, in har zuciyan shi Allah ya nufa da gaske ne shi Allah yake nema, to ba zai mutu ba sai Allah ya nuna mashi waye shi. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. An bayyana abin da kyau? To saboda lokaci ina so zan cike da wasu maganganu kaman akwai mutane da suka buƙaci mai tsokaci game da abin da ya faru daga jiya zuwa yau. Akwai wani pasto wanda ya shahara a kafan sadarwa wajen sukan musulunci da musulmai, wajen kausasan maganganu. Ka san shi wa'azi ka zama malamin Kirista ba laifi ba ne, saboda akwai su a zamanin manzo Allah. Sai dai su sukan mai da hankali ne wajen karantar da wa mabiyansu. So amma duk mutumin da ya sauka daga asalin layin da yake kai ya fi shiga wani layi, to Allah yakan nuna masa iyakansa. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Ko a kafiran ma Allah yakan yi dilin da su gwargwadon wa, gwargwadon yadda suke atakin musulunci, gwargwadon yadda suke kin addininsa. So ina ji an ɗauki shekara wajen 2 ko 3 ne, mutumin nan aikinsa shine ƙoƙarin duk wani musulmi a duniya ya koma Kirista. Ƙoƙarinsa ya shiga ƙauyuka fulani-fulanin na ya dawo da suwa Kiristoci. Ƙoƙarinsa shine ya nemo ƙarerai ya yaɗa akan musulunci. Ƙarerayin da ya yaɗa akan musulunci Allah kada ya san yawansu. Ba don kuma saboda ya hana mabiyansa fahimtarwa gaskiya. To shi yasa idan Allah ya baka dama dan ka fahimci gaskiya baka fahimta ba, to me yiwa wannan dama ita ce ta ƙarshe baka sani ba. A kwana biyu kwanakin baya akwai wani ana ce mishi Baban Chinedu, wani dan fim ne ko? Ya fito da wasu ilimomi game da abin da hatta su ba su sani ba cikin littafansu. Ya yi jawabi, suka fito suka karyata shi, ce in suna ganin ƙarya ne to su zo a zauna gashi ga su, ya buɗe musu a cikin littafin nasu. Saboda a fitar da gaskiyan, in sun gane gaskiyan su karɓe ta. Suka yi kunnen uwar shegu bayan sun gane kuma suka iya da a yi zama. Sheikh Hussein Mabera Allah ya saka masa da alheri, shi ma ya yi kira zuwa gare su, shi wannan pastor din ya sha yin rubuce-rubuce a kansa, saboda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya shahara shine sukan musulunci, sukan musulunci da yake yawan yi. To sai zamana wannan sukan da yake yana tada hankulan musulmi. Ba shi kawai ne pastor, akwai pastoci da yawa, amma galibin su suka yi focusing kan abin da zai zama karantarwa ne gaba, amma ba sa shiga sha'anin abin da ya shafi sukan musulunci ko ƙarere wa addinin musulunci. Amma shi hoha yake fitowa ya faɗa. Duk wani abin da zai zama ɗaukaka cewa musulunci ba za ka ji shi ba. Duk wanda zai soki musulunci to za ka gan shi tare da shi. To duk ya gama wa'annan sharrance-sharrancen, to ya kama hanya ya tafi menene Taraba ne ake cewa ko Makodi, ya hatsari a hanya ya mutu. Kuma an ce a can ɗin ma a wata majiyan da nake ji shine sai da ya takala Allah ma a can. Wasu maganganun an ce a cikin wa'azinsa ya a can wa'azinsa na ƙarshe da ya yi cewa in musulunci gaskiya ne to ya roƙi Allah wani mummuna abu ya same shi. A cikin postin ɗin da ya January, a January Allah ya mishi nuna mishi wani ishara ko zai gane. January, kaga January wata nawa muka samu? Wata 5 ko? To a cikin wani postin nashi ga abin da yake cewa, wato hango mishi aka yi abin da zai same shi ƙarshen rayuwarsa.
Kuma ɗan uwan shi pastor ne ya gani, watakila ko a mafarki ya gani, sai ya ce gashi nan da kansa yake rufe da. Wanda ya faru, rubutun ya yi ta January 29. Ga abin da yake cewa, ya ce, "A pastor called me now and said he saw an accident in one of my mission trips." Ina ji haka ne ko? "According to the pastor, I should pray against the death by accident." Sai ce, "I will never die by accident." Ka ji reply din da ya yi. Sai quoting wani verse cikin Bible nasa, Psalm chapter, ina ji Psalm ne ko? Chapter 91 verse 16. God said he has satisfied me with long life, so, with long life. Sai ce, "So if you like plan accident in the spiritual realm, kai realm, I will not die now until I preach Christ enough and be satisfied with long life in Jesus Christ, glorify name, amen." Sai ce, "The devil will always plan against the children of God, but the hand of God will be upon us as" gare wajen da ya dan rufe. To a taƙaice dai wannan shine dan saƙon a January nawa 29 wannan magana. Amma wannan abin da dan uwansa pastor ya gane mishi ya yi sai ya zama masa wa ishara, amma duk da haka ya ci gaba da tafiya akan batarsa. A kwanan nan wani mutum kamar wani mutum da ya zagi annabi, da ya ce, "Who is prophet, who is Annabi Muhammad?" Kun ga sai da ya kafa live, yana cikin live din mala'ika ya zara ransa, ya yi mummunan mutuwan da kowa ya tsorata. Wannan abin ya girgiza su, amma wannan aya ce Allah ya aje ko za su dawo su gyara, ko wasunsu za su gane gaskiya. To shi ma yanzu da ya gama sharri wa musulunci, ya gama cin mutuncin musulunci, ba muna murna da mutuwan kowa ba ne, amma duk mutumin da baya son zama lafiya ana murna da mutuwansa. Misali ka ce dan ta'adda irin su Turji in ya mutu ba za ka yi murna ba. To haka ne mana, duk mutum da bai son zama lafiya in ya mutu ana murna. Yanzu na akwai maganar da ya sai da ya kai ga taɓa mutuncin manzala, shi wannan fasto din. A inda yake cewa a wasu maganganun nasu yake cewa Yesu ne mai rahama. In ka ji haushi ka je ka taso da annabinka a kabari. Lokacin da ya wannan post din sati 2 ne da ya wuce, sai na yi sharing din post din da ya screenshot, na ce ka kiyayi shiga layin manzo Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi, amma kar ka tsallako wannan red line din. So dama shi red line din Ubangiji in ka tsallaka ba yana nufin sai masu imani ba ne za su ɗauki mataki. Dama Allah ya riga ya faɗa cikin Qur'ani, ina ji cikin suratul Ali Imran, da yake cewa qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn, ko suratul Tauba ne ko, wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min indihi, Allah ya ce au bi aidina fatarabbasu fa inna ma'akum minal mutarabbisin. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa mu masu imani, wato mu mumunai kenan, musulmai, mu idan kaga musifa ta same mu to ɗayan biyu ne. Duk wanda zai mana fatan bala'i ya fada mana, to duk bala'in da ya fada mana babu faɗuwa a cikinta. Ɗayan biyu ne, ko dai na farko dai muna raye mai nasara akan kuma kai ku bango ya zama ba ku da bakin magana, ko kuma a'a sharrin da kuke fata ya same mu ya same mu, amma kuma shahada muka yi a wajen Allah, ko ku kashe mu, ko duk wani abin da kuke fata ya same mu ya same mu, wato duka dai nasara ce. To amma mu kuma fatan da muke muku fa, wana natarabbasu bikum, muna muku fatan bala'i ne ya same ku saboda kin ku ga addinin Allah. Ko dai Allah ya yi muku azaba da kanshi, ya kama ku da kanshi, ko kuma ya amfani da hannayenmu ka je ka tsokalo ɗuliyar dodo ka jingomo faɗan da za ta haɗiye ka da kai da ahalinka. To Allah ya ce to a nan a gaya musu ku jira, mu ma muna jira. To ba mun jira ba, a sadda yin an mun ce mishi ya jira ya gani. Mun faɗa mishi, na faɗa mai ya kai sau 10, na ce ka jira za ka gani. Duk abin da za ka yi wa musulunci ka jira, za ka mutu ka bar musulunci, kuma zai ci gaba da wa yaɗuwa cikin wannan. Shi yasa a lokacin da kafiran Badar suka mutu, an fahimta, da aka yi musu fata-fata, Gawakinsu ga sunan a rijiya. Manzo Allah ya leƙa gawakinsu ya ce fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Yanzu kun tadda alƙawarin da Allah ya muku, kun gan shi yanzu ya zama gaskiya ko bai zama ba? Sai Sayyidina Umar ya taɓa manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, gawa ne suna jin maganan ka ne? Ce sun ma fi ka jin abin da nake faɗa, domin abin da suka tarar din ya tabbata gaskiya ne. Ma'ana ka ƙaryata Allah, to ka je ka tarar da Allah. Ka ƙaryata manzan Allah, za ka je ka tarar da manzan Allah shine yana dakon al'ummarsa. Kai kuma ka ƙaryata shi, zai dakon ka? To saboda haka abin da muke kira zuwa ga 'yan uwanmu Kiristoci, wato ina nufin 'yan uwanmu na ƙasa, ba 'yan uwanmu na addini ba. Dole sai da classifying ko? Tunda akwai 'yan uwanmu ne na yanki ne ko? Yawwa, ba 'yan uwanmu na addini ba. Gwamma a ɗan aikata ai wannan nashi, ai tafsirinsa da tafsirinsa. Yawwa, ka san muna kiyaye ɓangaren aƙida. Wa'innan abubuwan da muke faɗa game da hakikanin gaskiyan addinin musulunci, ku ƙara nazari a kansa. Wasu kiristoci suna yawan jihun maganganu da saƙonni, ni na tsani addinin kiristanci, ba na son. To ni ina da kiristoci da yawa da sun fahimce ni, kai ne baka sani ba, kuma ban taɓa cewa su musulunta ba. To na bar su ne su musulunta bisa ra'ayinsu. Daga cikinsu akwai masu kira na samun tambaya game da addini, kuma an ba su ansa. Kai akwai jiya ma wani da muka tattaunawa da shi jiya, abdar da abin da faruwa, shi kirista ne kuma mabiyin shafi, mabiyin duk karatun nan da ake, ya ce duka yana bi, kuma yana zaune a Lagos. Shi kira na ya ce yana buƙatar nan ba na wai ya ga wata mata da bata da lafiya, wata musulma, ana ta yada hotonta bata da lafiya. Shi ne yake so ya ba da gudunmuwan shi, amma yana so in bincika mashi hakikanin, dan wasu akwai masu gogewa su saka account number nasu. Yana so ya ba da gudunmuwan shi, kuma kirista ne, kirista ne. To kowaye kai nazari a hakikanin gaskiyar da muke fara, sai a ce kai malam wa'azinka ba irin na malam wane ba ne, shi yana yaban mu, shi yana nace baya son ku ne da gaskiya. Ni din da nake kuke jin haushi, nike son ku, ko ba haka ba? Nike son ku. Akwai wani ma da ya turo min message ɗazun nan, ina dab da zan fito, shi ma shi ya ce wallahi malam ni dai ya tsorata ne, shi ma ya ce ni dai bana kirista, bana addinin kiristanci, bana yin na musulunci, amma ina so zan maka wasu tambayoyi, na gane gaskiya a sa'in da zan. To na ce ba matsala. To ina ta jiran shi ya turo saƙon, bai turo ba, amma dai shi dai ya ce shi bai cikin kiristanci, bai cikin wa musulunci, amma yana so zai man tambayoyi, yana so ya fahimci wasu abubuwa. In ya fahimci nan dai tabbas zan to yana an bai fahimta ba shi kenan. To amma a taƙaice dai duk abin da kake ciki a kai, Allah ba zai gushe ba yana nuna ayoyinsa. Sanurihim ayatina, sai ce me? Fil afaqi, sai ce wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu nuna musu ayoyinmu a sarari hatta a karan kansu, har sai ya bayyana cewa Allah gaskiya ne. Haka duk abin da ake gaya musu a Bible ɗinsu an karanta ya fi so shurin masaki. Ya fa yarda ya san abin da yake karya ne, amma haka ya ci gaba da tafiya da neman girma, ya yi tsammanin rayuwa za ta dore. Ba za ta dore ba. Baka san a wace irin gaba za ka karɓi kiran Allah ba. Abin ya ba su mamaki, su yi tsammanin ba zai mutu ba, ko ya yi tsammanin ba zai haɗu da Allah ba. To wannan ita ce mafi munin haɗuwa da Allah, ka mutu ka koma gare shi kana kafiri. To saboda haka mu akwai kiristocin da muna zama lafiya da su, kuma in sun mutu ba za mu musu irin wannan, an fahimta ai. Duk kiristan da ana zama lafiya da shi mun san kalmomin da za mu faɗa na zaman lafiya a kansa. Amma duk mutumin da ya takali annabinmu, ya taki, ya zagi Allah, ya zagi addini, ya wa addini sharrance sharrance, wallahi ba wata tattausan magana za mu yi a kansa. Haka in mun zo gaskiya za mu faɗa da duk irin ƙarfin muryar da muke da shi a kansa. Amma duk mutumin da muke zama lafiya da shi, mu muna da kiristoci da muna zama lafiya, muna mu'amala da su, mun san irin lafazan da ko arna ba ma ce musu, ko kalman arne ba ma kiransu, sai da mu kira shi da sunan da yake so, saboda kasantuwar shi ya yarda a zauna lafiya, ya yarda a yi mu'amala. An bayanci abin da kyau. Abu na biyu